Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isra'ila suna cewa da Aljazeera sun ka wallafa saman shahin su na net, wai sati ko sati 2 za su ƙare faɗa da suke yi da Iran, za su tsaida yaƙi. 'Yan sati guda ne kenan gobe suna iya tsaidawa. In kuma sati 2 ne sai sun ci gaba da wani sati. Saboda dama ba su iya fa dogon yaƙi. Su sun yi son su samu ƙananan wurare, ƙananan mutane, su yi musu kisan gilla da kisa na rashin tausayi da imani da mutunci. Amma in su buga a buga na ba su iyawa. Hakanan sun fara alamun saranda kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan da Aljazeera sun ka wallafa cewa Washington tasta'iddu li ihtimali tawjihi darbati Iran khilal ayyam, cewa Amerika tana shirye-shirye cikin waɗannan kwanuka za ta buge Iran. Amma ba a faɗi ko yaushe na ba, amma tabbas Amurka suna shirin su buge Iran, wanda wannan zai haifar da gagarumin tashin hankali tunda za su mai da mummunan martani. Kuma akwai sojojin Amurka ƙasashe da yawa, mun taɓa karanta su, mun taɓa bayanin su sama wancan channel daga Aljadid, wajen su 43,000 da suke Gabas ta Tsakiya, ko wace ƙasa ɗaya nawa akwai, mun riga mun yi bayanin shi a baya, ba sai mun dawo ba. Allah Yahudawa sun raina mutane fa. Wai khasa'ir da sun ka yi tun fara yaƙin zuwa yanzu shine mutum 24 an ka kashe, mutum 838 sun ka jikkata, mutum 5,000 an ka ɗauke saboda hare-hare da gidajensu sun ka fuskanta. Alhali sun ce awa 48 da sun ka wuce mutum 50, waɗanda mafi yawansu sojoji ne, hare-haren Iran sun ka rutsa da su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eto ga wasu imazuka nan na turo da Aljazeera sun ka wallafa, duk dai daga Isra'ila ne, fotuna ne na gaskiya. Hare-hare an ka fara wannan tataburza dai, kuna ga yadda wurare an ka ruguza su. Ga abin ga na mukayyab mukayyab nan tudde cikin wani image yadda kuke gani, kuma akwai Yahudawa ƙarƙashin ɓaraguzai har yanzu. Ci gaba da su'uman hare-hare da Iran take kai ma waɗannan miyagun ɗiya masu ba mu ana ba su. Lalle su fa suna kai hare-hare Iran, amma abin da Iran take kai musu jiya zuwa yau ya hi muni. Ba mu san abin da gaba zai haifar ba, amma dai jiya zuwa yau sun hi matsuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iran yadda Hirsu Sauri sun ka tabbatar da kuke gani dai rubuce cewa ƙarfinsu da abin gansu da iya yaƙi, musamman ɓangaren makamai masu cin dogon zango, sun ka ce abu na da babu shi ɓoye. In ma ɓoye shike, to yanzu ya fito fili, duniya gaba ɗaya ta gani irin hare-hare da suke kai ma Isra'ila da Amurka, saboda duk abin da ya shahi Isra'ila kun san da ya shahi Amurka, tunda Amurka ita ce ummul khaba'is da take iza su. Akwai sojojinta, akwai kayan yaƙinta, akwai komi nata da su ake amfani. Amma ku diba ku ga yadda manya-manyan gidaje suke rushewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iran yadda Hirsu Sauri sun ka tabbatar da kuke gani dai rubuce cewa ƙarfinsu da abin gansu da iya yaƙi, musamman ɓangaren makamai masu cin dogon zango, sun ka ce abu na da babu shi ɓoye. In ma ɓoye shike, to yanzu ya fito fili, duniya gaba ɗaya ta gani irin hare-hare da suke kai ma Isra'ila da Amurka, saboda duk abin da ya shahi Isra'ila kun san da ya shahi Amurka, tunda Amurka ita ce ummul khaba'is da take iza su. Akwai sojojinta, akwai kayan yaƙinta, akwai komi nata da su ake amfani. Amma ku diba ku ga yadda manya-manyan gidaje suke rushewa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa da ke cikin wannan majamu'a mai suna Addini a wurin Allah al-Islam, da fatan kowa ya wayi gari Yau Alhamis lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hakan. Hadisi na farko wanda qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi ya ce, man nazala manzilan summa qala, duk wanda ya sauka a wani masauki ko zai yaɗa zango a wani wuri da ya tsaya ya karanta wannan addu'ar kin kamar haka ya ce, a'udhu bi kalimatillahi tamat min sharri ma khalaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk inda za ka yaɗa zango ko kuma ka sauka a wani masauki ka karanta wannan addu'ar kin, lam yadurruhu shay'un, to duk wanda ya karanta wannan addu'ar kin a falin da ya sauka a wani wuri, to ba abun da ya isa ya cutar da shi a wannan wurin da ya sauka matsakar ya karanta wannan addu'ar kin, hatta ya tahila min manzilihi zalika, har sai ya ƙara bukatunsa ya tashi ya bar wannan wurin ya maraita. Sai Muslim hadisi na 2708.